Wannan darasi namu yau zai fara akan wata Dell da bata ganin USB insha Allah. Idan ka lura dai, za ga wannan motherboard ne, gashi nan an riga da an ciro shi. To za ga akwai design wasu chips, IC, diodes da resistor da irin su BIOS a ciki. Abin zai irin baka mamaki ta ya za ka iya tracing din problem ɗin da kake so ka gane. To insha Allah kana Arewa Computer, insha Allah za mu fara maka bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Za mu buɗe sabuwar group, sabuwar makaranta da za mu koyar da ainihin computer engineering. Wato wannan USB da gana tabawa da screwdriver, wannan shi ake kira da USB chips. Za ga akwai U13, U34, U15, U52 da dai irin sauran, depending dai da irin yawan ainihin. Yanzu wannan flash ne, ka gan shi nan ko? To idan ka saka mata flash a jikinta, ba za ta taɓa ganin sa ba. Gashi kuma USB point ɗin yana yi lafiya lau. To yau insha Allah za mu koyar da ku yadda za ku ainihin gyara USB chips. Yanzu still idan ka duba wannan motherboard ne, idan ka gashi nan ga design din da aka yi masa, ga irin su diodes, irin su capacitor, irin su chips da sauransu. Ka ga na riga ne maka zooming ɗinsa. Idan ka duba haka za ka gan shi da yake masa microscope, za ka gashi ya fito yadda ya kamata. Amma idan ka zooming din shi haka, za ka ga akwai ainihin nambobi da wasu ainihin wasu alamun formula a ciki. Wasu ka gani U39, wasu kuma gani PQSX and point wasu wani abu dai. To haka wannan dai duk tambari ne na masu engineering. Na san wanda yake engineering ya san me nake faɗa. To insha Allah kai tsaye yanzu za mu shiga ainihin cikin wannan aiki na mutum daga yau. Yanzu kai tsaye zan tafi gwada muku USB. Yanzu ka duba wannan Dell ɗin, gata ainihin idan ka saka mata USB ba za ta gani ba. Bari in cire sa ɗaya point, kaga shi ma ba ta nuna ba gabaki ɗaya. Bari in ciro in sa ɗaya, the next one, kaga na saka shi, shi ma bata gani ba. To abin da za ka yi mata gabaki ɗaya nan shine za ka zo ka yi losing motherboard ɗin, ka cire shi gabaki ɗaya. In ka cire motherboard ɗin gabaki ɗaya, sai ka ɗora ka ci gaba da canja IC. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allah yau za mu nuna muku ya za a ka gyara ainihin USB point. Ga bako wanda ya shigo wannan channel tamu, ya duba ƙasa zai ga inda aka rubutu da jan biro, ya rubuta ya danna subscribe, sannan kuma ya danna ƙararrawa. Idan yana da problem da bidiyo, zai iya mana comment da ƙasan bidiyo saboda ya gaya mana me ainihin problem ɗinsa. Idan yana da matsala da bidiyon ko zai yi tambaya, wannan ga duba ga na cire wancan hard drive ne saboda wannan new model ne. Wannan kuma ake kira a RAM dumb access memory card. Yanzu zan cire network card ne. To idan ka duba ƙasan bidiyo, za ga abin da aka ce ka taɓa ainihin subscribe, ka danna ƙararrawa, ko kuma kana da problem da bidiyo za ka iya mana comment a kansa. To wannan ku gani shi ne ake kira network card. Idan babu wannan network card ɗin, kwamfuta ba za ta iya ainihin connected da MiFi ba. Yanzu abin da nake, ina ainihin losing ɗin motherboard ɗin. Zan cire kowane noti daga cikin kwamfutar nan, in cire motherboard in aje shi a gefe, sannan in tracing ɗin ya za in gane wanne ne USB ainihin IC chips da zan canja shi daga cikin wannan kwamfuta da ke ta ganin ainihin USB ko hard drive ko flash ko memory, ko kuma kai connecting da kwamfutar kama, ko kai connecting da waya zuwa wa kwamfutar nan ma ba zai gani ba. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computers. Subscribe. Dangane da bidiyon da kage kana da matsala a kansa ko kana da tambaya, a ƙasan bidiyo akwai inda aka rubuta comment. Idan kai zai zo direct ta email, insha Allah zan ƙoƙarin duba maka in gyara maka. A wannan channel tamu za ta yi ƙoƙarin kawo muku yadda za ku gyara ainihin kwamfuta, hardware and software, sannan kuma tana ƙoƙarin koyar da ku online business, yadda za ku samu kuɗi a cikin online a cikin hanyar sauƙi insha Allah. Saboda time za a ga bidiyo ya fiye sauri, sakamakon idan mun bar shi haka abin zai sa mutane saboda ƙarancin data da suke da shi kafin a kalli bidiyo, isa muka sa bidiyo yake sauri. Amma dai normal muna ainihin cire motherboard ɗin kwamfuta ne. Yanzu zan cire keyboard. Idan ka duba daga bayan nan gurin, akwai wani clip da yake wannan kwamfutar new model ce. Akwai wani clip da kake gani, ka gan shi nan, shine clip ɗin da na mouse a ainihin da keyboard a ƙasan nan. Sai ka cire su kafin ka cire keyboard, saboda idan ka ce za ka cire ta ba za ka iya yaga shi. Sakamakon irin wannan kwamfuta slim ɗin Dell Experienced Mini da kake gani new model ce, dole ka dinga bi a hankali saboda wasu kayan na'urorin nasu suna da wahalar ainihin aiki. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Subscribe. A wannan bidiyo zai matuƙar bawa duk wani ɗalibin kwamfuta engineering
A mora sakamakon ita makaranta, zaka je makaranta ana koyar da kai computer engineering, amma sai ka ga wani abun ana yi maka shi ba practical ba, sai dai a yi maka theory. Sakamakon rashin kayan aiki da muke da su a ƙasashen nan, za ka ga mutum ya gama computer engineering a makaranta, amma da za ka sa masa kwamfuta a gaba ka ce ya ɗan yi maka wani abun da zai ainihin irin shafi ɓangaren hardware ko kuma ya kasance wasu matsaltsalu na problem a cire IC chips ko diodes ko BIOS ko resistor ko capacitor da dai shauransu, sai ka ga mutum yana ɗan nuna maka alamar shi a takarda ya sani. To insha Allahu, in ko da ka yi wannan karatun, idan ka bi Arewa Computer, insha Allahu za ka samu wannan ilimin. Wannan da kake gani shi ake kira da mouse connector and temporary tampering connector. Dan wannan kwamfutar new model ne, tana da ainihin temporary, ɗayan mouse ne, ɗayan kuma ainihin tampering connector ne. Kada ka manta, na gaya ma kana AAK Hand Engineering Arewa Computer. Ka yi subscribe. Idan kana da matsala da bidiyo, za ka iya mana direct to ƙasan link a ƙasan description, akwai inda ka rubuta comment, ka rubuta problem ɗin naka. Wannan shi ake kira da hinge, wannan kuma shine clip na screen connector kenan. A wajen cire wayannan clip ɗin guda biyu, ka yi a hankali, sakamakon idan ka bi ba daidai ba za ka iya yaga ainihin clip connector ɗin, saboda sun riga sun sako shi ta bayan ainihin keyboard, a ainihin ƙasan cooling fan kenan. Sai ka ba hankali ka cire shi. In ka ba hankali ka cire shi, sai ka aje ainihin neck, ma'ana waya kenan, ka aje shi. Wannan ko su ake kira da network wireless na cable kenan, network cable su ne nan wayannan na cire guda biyu. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering. Yanzu idan ka duba, gashi na cire ainihin carcass na aji. Ina so in loosen ɗin motherboard gabaki ɗaya, in cire shi in aje shi, sannan sai in yi tracing ɗin inda problem ɗina take. Kaga wannan shi ake kira da USB chips. Mutane za su yi mamakin ya aka yi daga kwance kwamfuta har na tracing ɗin problem ɗin, saboda yau da gobe ne. Kai ma haka za ka yi. Akwai duk wasu wanda suke ainihin physics ko kuma suke aikin computer engineering ko wani engineering. Kaga wannan flash shine idan muka jona shi a jiki ba za ta gani ba. To ba wanda yake fara ganin sa wannan IC da na nuna maka. Da zarar ka saka shi, to ba wani abu IC, wannan IC shi zai fara ganin wannan USB da ka jona. To kuma yanzu ya samu problem, shine U52, akwai U13, U19. Wannan board da na nuna maka, to a jikinsa nake so in nemo irin wannan motherboard din in canja. Ba sai lalle ka nemo irin the same motherboard ba, za ka iya neman number a jiki, saboda wannan U57 ne, akwai U13, akwai U17. Za ga wasu abubuwa da yawa a jikin motherboard, abin zai dan baka mamaki ya aka yi mutane suke gane wasu abubuwa. Waɗannan fara rubutu da kuke gani, idan kai computer engineering ne a ainihin a makaranta, malaman ka sun karanta maka cewar waɗannan IC da kake gani akwai nambobi duka a jikinsu. To waɗannan nambobin da kake gani a jikinsu, kowanne formula ce. Kana karanta wannan nambobin, insha Allah za ka gane. Walau ko baka karanta ma, insha Allah kana tare da mu Arewa Computer, akwai wani karatu da ake na kurame ko kuma na educating din problem directly da zaka je ka samu yadda problem take, kai saving ɗinta. Insha Allah kana tare da mu Arewa Computer, za mu koyar muku da ainihin gyara one by one. Da akwai wani aji da za mu ajiye muku a wannan description. In ka shiga wajen about a wannan channel, za mu sa computer engineering class. To wannan computer engineering class da kuke gani, za mu sa shi, sai mai buƙata ne zai shiga, dan ba za mu tura link din ko ina ba. A nan za mu ajiye shi. Duk wanda ya gani, ya duba, ya shigo, to daga can yake, ya ga group din ya masa ne. Za mu aje wannan group din a cikin description, sai mutum yana da buƙata sai ya taba ya shiga. Shi wannan class din za mu aje shi, zan tsagwaron ainihin aikin kwamfuta za mu koyar a cikinsa. Wannan motherboard ne na ciro shi yanzu gabaki ɗaya. Ina so in zan yi tracing din problem din gabaki ɗaya. Dan na tracing din problem din gabaki ɗaya, sai in nemo yadda zan yi abun nan nasu. Kada ka manta kana wannan shine IC wannan U52 ɗin nan. U52 shine ainihin IC chips, shine wanda za mu canja. Shine da ka jona wannan flash da na nuna muku, kana jona flash shi yake fara gani a flash. Kana jona flash shi yake fara gani. Da ka jona flash, zan yi zooming ɗinsa yadda kowa zai gane shi, saboda gaba za a gani an rubuta masa U, gashi nan ka gani U52 ko U52, saboda an yi mana amfani da microscope, za mu zooming ɗin abin da kake Ka gane meye ma a ciki motherboard ɗin. Kaga inda aka sa Microsoft, kaga da ƙananu ne, amma yanzu ya dawo guru-guru kana ganin sa. A yi haƙuri saboda kyamara tana ɗan motsi sakamakon still namu ne baya kusa, amma insha Allahu bidiyo na gaba za a tsaida muku da bidiyo da za ku gane abun daidai da daidai. To yanzu za mu zo mu yi ainihin shitting ɗin motherboard yanzu gabaki ɗaya. So muke mu zo mu yi shitting ɗin motherboard yanzu. Za mu zo mu cire wannan IC kan da muka gaya muku. Za mu cire IC chips. Za mu zo mu cire IC chips. Wannan board ɗin da na ɗauko, zan cire IC chips a cikinsa. Ainihin akwai wani the same U52 ne na ɗauko a cikin wani tsohon kwamfuta. Zan cire wannan ainihin board ɗin na farko kenan wanda yake da matsala. Za mu fara cirewa sannan sai mu je mu ɗauko shi daga cikin wani motherboard ɗin, sai mu yi replacement, mu ciro a cikin wani motherboard, sai mu zo mu yi replacement. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Wannan abin da kuka gani shi ake kira da workstation da mun kunna shi. Wannan mu ƙara workstation yana fito da iska da kuma ainihin zafi. In ka lura yanzu gashi muna ƙoƙarin mu cire wannan IC ɗin, har na kusa da shi ma za ka ga yana motsawa sakamakon wuta da feshin wuta da yake a ciki. Sai ka dinga bi a hankali saboda kar ka kora IC kan gabaki ɗaya suke kusa da shi. Ka bi a hankali a lokacin da kake wannan aikin, saboda ainihin shi wannan aiki yana da risky. Risky ɗinsa, za ka iya zuwa kana cikin aiki a zuwa samu problem ka cire wani IC na kusa da shi. Ka bi a hankali saboda iska in ta yawa har zafi, IC zai iya fita da ciki. Yanzu mun cire IC, muna da buƙatar mu je mu samu ɗaya mai replacement ɗinsa. Za mu ajiye shi a gefe, sai mu ɗauko ɗaya ainihin board ɗin da muke so mu cire ainihin IC. Kaga gashi a kusa da gidan USB. Gashi nan za mu sake cire na jikin wannan tsohon board ɗin, sai mu maida shi a cikin wancan board ɗin. Idan kana wannan aikin ka yi a hankali, mutane su yi haƙuri saboda kyamarar mu tana rawa. The next video insha Allah video ba zai mana rawa ba, sakamakon za mu yi ƙoƙarin samun stand da kyamara ta tsaya. Wannan shine muke so mu zo mu replacement a madadin wancan da yake da matsala. Gashi nan za mu zo mu sa mu shitting, mu cire ainihin mu maida shi. In ka lura saboda tsabar zafi, ka ga yanzu wannan ma IC na kusa da shi shi ma ya fita. To ina so nuna maka cewa ka dinga haƙuri lokacin za ka sa IC, ka bi a hankali saboda problem. Sai ka ɗauko ƙaramin na kusa da shi ma ka zo ka replacement ɗinsa a gurin. Kaga fa yadda yake tsalle saboda iska, kuma gurin zafi ne yake fita a gurin. Ba da za ka yi amfani da hannu ka ce za ka riƙe shi. Sai ka bi a hankali. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering. Kaga na rage iska, na rage iska saboda iska tana hure min ƙaramin IC ɗin, na rage ta. Dole sai mun rage iska, in ba mu rage iska ba ba zai zauna ba, amma mun rage iska ne insha Allahu zai zauna yadda muke so. Bayan ka gama za ka nemo chemical ka wanke gurin da kai aiki, ka wanke shi da kyau da kyau. Bidiyo zai iya yin tsayi, sai dai mu raba bidiyo ya kai 001 002. Yanzu insha Allahu kai tsaye za mu zo mu kashe workstation, mun gama aikin mu bayan mun riga mun gama sawa. Yanzu abin da za a yi, za ka zo ka duba ka cleaning. Kaga yanzu dai an yi replacement IC chips lafiya lau insha Allahu. Abin da za ka zo kai, ka zo ka duba IC kan da ka sa, ainihin ka dudduba tsakankanin su, shin akwai sun harhaɗe ko ba su harhaɗe ba.
Saboda wani zubin za ka zo ka haɗa, za ka sa IC, ƙafafunsa guda biyu ko guda uku sun harhaɗe. To in suka harhaɗe za a iya samun problem. Za ka ɗauko brush, ka nemo chemical, sai ka wanke ko ina da ina, ka wanke shi. Za ka iya using petroleum, amma ka tabbatar da cewa ya riga ya huce, kar ka sa wuta ta kama. Yanzu nan mun using chemical irin su spirit, HI chemical da dai sauransu, irin su petroleum da za ka yi amfani da su. Kaga yanzu na wanke, na kuma duba, na screening cewa tsakankanin ƙafafun nan ba mana problem insha Allah. Yanzu zuwa za mu je mu yi coupling. Idan mun yi coupling, sai kuma zo mu taxi. Wannan shi ake kira da USB point. Kaga point na USB. To idan ka saka wannan IC, shine dalilin da sa muke so mu zo mu canja. Yanzu muna ƙara wanke komai da komai. Yanzu idan ka lura, kaga IC nan sun sawu insha Allahu. Za mu zo mu coupling ɗin abunmu da ka ba. Kada ka manta kana iya aiki wani hannun engineering Arewa Kwamfuta, ka yi subscribe. Wannan shine USB point. Yanzu abin za mu je za mu yi coupling ɗin system gabaki ɗaya.